Allah yana maka sutura idan kai sabo ba a kama ka ba, ka tuba tsakaninka da Allah ka saki. Amma yana daga cikin wato mummunan sabo kuma ka yi saɓon da ba wanda ya gani, kuma ka zo majalisa kana faɗa. Da Allah yana so sai a kama ka lokacin da kake yi, amma tun da Allah bai sa an kama ka ba har kai ka gama lafiya, baka mutu ba kana tsakayi. Dan sabo shi matsalarsa uku ne. Na farko, za a iya kama ka kana yi, kaga ai abu yayi muni. Ko kuma kana tsakayi ka mutu. Mutum ya sha mutuwa fa da kwalbar giya fa, ya kwankwada, yana jira waccan ta wuce ya kwankwaɗi ta biyu, sai ya mutu, a zo a tare da shi da kwalbar yana jike sharkaf da ita. An sha samun mutum fa yana tsakar zina fa sai ya mutu, suna tare da matar, ko duk su mutu su ko shi ya mutu ya makale a jiki, ya mutu gashi kowa ya gani. Don Allah ya ga dama sai ka mutu kana tsakar saban, ko kuma a zo a kama ka kana saban, ko kuma ka ɗauko wani bala'in ciwo ko wata musifa a lokacin saban. Kaga duk waɗannan Allah ya kare ka, kai ka gama, ba a kama ka ba, baka mutu kana yi ba. To me ya kamata ka wa Allah? Sai kai nadama akan abin da kai a baya, sai kai ɗamara ba za ka sake ba. Yanzu ka daina, gobe ba za ka yi ba, wanda ya wuce kuma ka yi nadama. To shi sa Allah ya ce wa in tubutu, in kun tuba. Ashe kenan tuba shine matakin farko na barin sabo.